Ka gane? Idan har ka kiyashi ƙanana ka haɗa shi da toka, tokan gobara a turare ake zubawa. In za ka je gun shagonka ko kuma za ka fita da safe, shi da rana ake amfani da shi. Kar ka yi amfani da shi da daddare. In rana ya kusan sauka ma, in ka tabbatar ka yi amfani da shi, ka nemi yaro ka saka shi a shago ko kuma ka nemi wani ko kuma ka rufe shagonka. In dare ya yi baya aiki. Gaskiyan zan faɗa muku. Kiyashi ƙanana da ransu, ka nemi ganyen birrana da yawa inda suka yi yawa, wajen da suka yi yawa, suka taru suka yi yawa, ka nemi ganyen birrana da yawa kamar cikin hannu haka biyar, sai ka zuba a wurin da suka taru. Sai ka nemi ruwa ka ƙara jika birranan, ganyen birranan, sai ka bar shi a wurin. Ya kwana, in gari ya waye, iya kiyashin da ganyen birranan duka ka haɗa ka daka. Ka saka turmi ka daka shi. Ba ya da jini saboda bashin baya cin abinci. A ikon Allah kawai yake rayuwa. Yana shinshina ƙasar nan. Ɗanye-ɗanyen ƙasar nan, ni'iman ƙasar nan shine komai na shi. Wanda bai yi karatu ba zai gane ba. Akwai lokacin da na ba da wani magana akan wayansu sun tambaye ni, sai ni ma na ba su amsa. Sun kasa ba da wannan amsa. Sai ni da kaina na ba da wannan, suka duba. Su ma sun yi karatu suka duba, suka ga abin da na faɗa. Ai za su shiga Dabibuwar Rahma ne na sani. Ko kuma su shiga akwai wani littafi na namomin dabba, akwai halayen dabbobi, karatun likitan dabbobi akwai. Shi za su je su tambayi mu wayanda suka karanta zai gaya musu. Kamar misali in mutum ya ce maka wanne ne ƙuda ga yanzu ga shi a kwance ya mutu. Sai ka ɗauki ƙudan ka gani wanne ne namiji, wanne ne na mace. In an tambaye ka yanzu, me za ka ce? Ƙuda akwai namiji da na mace. Wanne ne? Sai ka yi karatu. In ka yi karatu za ka gani. Ƙudan zuma ma haka ne. Akwai namiji akwai na mace. Haka zalika wannan zuman da kake gani shine ƙoyinsu. Cikin wannan zuman fa ƙudan zuma yake fita. Zuman da muke ci, ciki yake, ruwan zuma a ciki yake fita. Idan na gama da kiyashi, zan shiga cikin tururuwa. In na fita tururuwa, zan shiga cikin ƙudan zuma. Ka gane?